Allah zai sako Bazoum, kai kuma Allah zai raba da mulkin. Yanzu mulki irin na watan wannan Tarawore.
Ibrahim Traore.
Eh, Ibrahim Traore ne ko wane ne? Ibrahim Traore.
Na Burkina ba.
Na Burkina. To za ka ga cewa wannan mulkin da shi ake yi, wallahi ba za a ihu ba. Mutanen garin fa zuwa suka yi, ya ce zai ba da mulki a farar hula, suka ce a wallahi ba su yarda ba. Mutumin da wani ministansa ya ci hanci, aka gane ya ci hanci, aka ce ya komo da kuɗin, ya komo da kuɗin, sannan aka je garinsu kuma aka yi masa zane shi da bulala, aka nuna mu ƙasa mucuci ne, mucin amana ne.
Ministan guda.
Ministan guda. Shi yasa ina gaya maka, shugaban Burkina Faso da shi ne ake samu, wallahi da mutane ba za su yi ko wai mai amfanin shugabanci, ɗan ƙasa su ji daɗi, to suna jin daɗi. Yanzu ma ya ce dukkan harkar noma, duk abin da za a yi a ƙasar za a yi noma. Mutanen ƙasar su za su ci albarkacin ƙasarsu. Mutumin kirki, mutumin arziki, mai mutunci, amma ga ba ga falalle irin Cani ba. Don haka irin wannan mutane yanzu in ka ga addu'ar da suke yi, ka ga addu'ar da suke wa shugabansu na Burkina, abin zai baka mamaki.
Wai yanzu dai ka gamsu da kamun ludayin shi?
Wallahi tallahi na gamsu. Kuma ga addini, ga mutunci, ga rashin girman kai. Haba, da shugabanni muke samu na Afirka, ko da yake dama ai lokacin Thomas Sankara ya taɓa faɗa wannan da izo taro lokacin gwamnatin Babangida, yake cewa ko an kashe Thomas Sankara, akwai Thomas Sankara a baya za su zo. To yau ga su, ina jin wajen shekara 30 kenan da wani abu, yau ga Thomas Sankara, yaro wanda bai cika shekara 40 ba, amma ina da dattako, ina son garinsa, ina son addininsa, bai da girman kai. Da ije masallacin Idi, shugaba ta kamata a gaba sahun farko, amma da wajen ya cika sai ije sahun ƙarshe, kuma ba shi ba security, da dumarsa ya riƙe da kansa. Shugaba kenan. Amma shugabanninmu saboda ba sa shuka alheri, in babu tsaro su kansu tsoron shiga mutane suke, domin sun san sun zalunci al'umma.
Ai shi soja ne.
Ka gani? To duk da soja ne.
Akwai yar bindigarsa a ƙugun.
Wallahi babu wani maganar bindiga. Ya yarda da Allah, ya yarda kuma ina musu adalci. Shi yasa ina gaya maka, shugaban Burkina, wallahi da ana samun shugabanni irinsa, wallahi da an ji daɗi. Saboda ina tabbatar maka mutum ne mutumin arziki, mai tausayin al'umma, kuma mai son ƙasarsa ta ci gaba, mai son al'ummarsa su ci gaba.